Wawu ta goyon hukunci ce, wawul atf. Wadhkurullaha, ku ambaci Allah, fi ayyamin ma'dudat, a wasu ranaku ƙididdigaggu wanda za ka ƙirga su da in yatsun ɗaya, biyu, uku. Man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayh. Duk wanda ya isti'jali, ya gaggawa ya bar garin Mina, to ba shi da laifi, ba shi da uzuri. Wa man ta'akhkhara fala ithma alayh. Wanda ya hada kwana 3 bacin aikin haji, shi ma ba shi da laifi. Allah ya ce liman ittaqa. A bisa sabanin malamai, shin liman ittaqa, wannan ji tsoro, hukunci yana komawa ga su biyun ko ga na ƙarshe? Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, annakum ilaihi tuhsharun, gare shi za ku tashi ranar gobe kiyama, dan Allah ya ba mu labarin abin da muka aikata. Wannan aya idan mun duba tana magana ne akan zaman Mina. Me ake nufi da zaman Mina? Zaman Mina shine zaman da ake yi bacin alhazai sun zo garin Mina a yawmut tasi' min Dhulhijja, wato rana ta 8 a Dhulhijja, shine yawmut tarwiya. Akwai watanni na aikin haji guda uku: watan ƙaramar sallah, Dhulqa'ida da Dhulhijja. Duk mutumin da yake sanya aikin haji zai shirya a lokacin. Idan mutum ya shirya, ya da iko ya tafi garin Makka a lokacin, a wannan watanni, watan ƙaramar sallah ko watan Dhulqa'ada ko kuma a cikin watan Dhulhijja, ya samu garin Makka a wannan lokaci. To idan mutum ya je umra, ita ce umratul qudum, wato umra ta bakon da ya zo, to yana da kyau ya zaɓi tsarin aikin hajjin da yake so. In ma tamattu'i shine mutum ya umararsa, idan ka gama umararsa gabaki ɗaya sai kai saisaye, wato kai kwaskwas kenan, ka rage gashinka, shikenan ta halalta, wato ka gama umra, ka fita daga cikin ihrami. Mutum ya koma harkarsa ta da, idan yana da iyali ya koma wajen iyalansa, idan ya ga wata yar takaru zai aura, sai ba ta sadaki ya aure ta. Amma lokacin da ke ihrami ba shi da ikon ya haka. Sannan in zai fita ya Saidu, wato ya farauta, ya halatta ya fita ya farauta. Abinda aka hana shi lokacin da ke cikin wannan kayayyaki guda biyu, a lokacin an halatta masa. To sai ya jira a garin Makka, kada ya fita daga cikin boundary na harami har sai 8 ga wata. 8 ga watan Dhulhijja shine yawmut tarwiya. A tarwiya ranar da ake nemo ruwa. A yanzu akwai ruwa, alhamdulillah, ko ina ruwansu. Su garin, in ka garin duwar wasu ne, kana ɗaukar fatanya ko diga kana haƙawa, dutse za ka tarar, amma sun fi mu ruwa. Mu da in ka dinga haƙawa ƙasa ka dinga samu, ta ma kana haƙa ɗaya biyu fitar da ruwa a wajen, amma sun fi mu ruwa. To wannan laifinmu ne mu da mu ne gwamnati, an ce talakawa su ne gwamnati, to laifin talakawan ne da yake su ake zaɓa, ba sa kyautata mana. Ina roƙon Allah a cikin wata Allah sanya shugabannin su dinga kyautata mana, ya sai tsoron Allah su dinga ba da hakkin da yake wuyansu. Tabbas idan ba su bayar ba, wato akwai bone, akwai bone ta Ubangiji Allah ya kiyashe mu da ita. To amma dai muna roƙon Allah tun kan su je su tar da wannan, Allah ya sa su tuba, su sauke da wanda Allah ya ɗaura musu. To wallahi a wannan gari da za ka duwar wasu ga zafin rana, ruwan da yake garin ya fi namu. To a wannan rana a da sai a je neman ruwa a gurin da yake akwai rairayi, akwai rijiyoyi, a ɗebo ruwa a sa a cikin jakankuna irin fatun nan masu ƙarfi na raƙumi, ƙaton drum drum ake tafiya su filin Mina. To alhajin da ya zo ya umra shine ya tamattu'i, sai ce ranar tarwiya labbaik Allahumma hajja. To sai ya fita ya sa mayafinsa guda biyu farare, ya ɗaura ɗaya a kuturinsa, ɗaya kuma ya fa a jikinsa. Idan je filin Mina zai sallah azhar a lokacinta qasran, zai la'asar a lokacinta qasran, zai magariba a lokacinta, zai isha a lokacinta qasran. Yana ambatan Allah, shine wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, duk ya haɗe da wannan wanda za mu zo mu ji bayanin malamai. To a nan zai kwana. Washe gari 9 ga wata, 9 ga wata ranar Arfa, alhajju Arafa, kai aikin hajji ma shine Arfa, an ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk alhajin da ya zo in dai bai samu Arfa ba, to ya rasa Arfa. Yaushe ne ƙarshen samun Arfa? Shine idan mutum ya je filin Arfa, zai sallah azhar, zai la'asar, zai haɗa su jam'an wa qasran, saboda shi matafi ne da ya zo garin Makka. Idan baƙo zo garin Makka ya kwanaki, ya zama ɗan gari. To amma idan ya fita daga cikin garin Makka ya zo Mina, Ya gangara je Arfa, sai ya haɗa sallah guda biyu. To idan ya haɗa sallolin guda biyu, sai ya zauna har sai rana ta kusan faɗuwa bayan la'asar kenan, sai ya tashi ta addu'a. Haka ma sallam yayi lokacin la'asar, ya tashi ya jingina bayansa ga Jabalur Rahma, dutsen Arfa, ya kalli alƙibla, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a. Ya ce: "Khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli", mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annaba kafin na, wato kafin ma'aikin sallam, "La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir." An sallam ya faɗa, kuma annaba sun faɗa kafin shi, kuma abu ne mai alkhairi mu faɗe shi. Sannan an sallam ya zauna a wannan guri akan taguwarsa Kasuwa har sai da rana ta faɗi. To da rana ta faɗi, an sallam ya matsa. Wannan ita ce sunna. To idan mutum ya taho, alal misali kamar irin ƙasashen Larabawa, su Bahrain, su Qatar, su Kuwait, wanda suke su 'yan gidan Saudiya ne, za a ba su dama su zauna da jirgin su anytime, wanda mu ba a ba mu wannan damar. Mu Saudiya tana ƙayyade mana, za ku fara ɗaukan alhazan ku ran kaza, za ku ƙare ran kaza. Amma su wancan da yake su ne irinsu ne, zai ga wani ma ran Arfa zai sauka, da magariba zai sauka. Idan ya sauka a Jidda, ya hawo mota ta kawo shi har filin Arfa. To muddin alfijir bai fito ba a daren washe gari babbar sallah, ya samu Arfa. Ya zo ya tsaya a filin Arfa cikin dare, ya yi mintoci, ya awannai, ya gangaro Muzdalifa. To da an zo Muzdalifa, kamar da aka ambata shekaran jiya, mutum zai sallar magariba, sannan ya kawo sallar isha kasran, sannan ya ci abinci ya baccinsa. A sallam haka baccinsa, bai tasbihi ba, bai istighfari ba sallam, kuma bai shafa'i da wutri ba. To ka kwanta kai baccinka, ka tashi lokacin alfijir, nan ma ba ta sallam yayi rak'atai alfajir. Hadisin Jabir bin Abdullah cewa sallam ce ya isa an kira sallah, an tada iqama. Saboda haka kai ma kai wannan. Sannan da rana ta fara shirin fitowa, gari ya fara isfirar, an sallam ya gabato ya zo wajen wato gurin da ake kiran suna Mash'aril Haram, wanda muka ambace shi jiya. Sallam ya zauna a gurin ya dinga ambatan Allah har sai da rana ta fito, sannan shiga cikin Mina. To a wannan rana ta babbar sallah, 10 ga watan Dhulhijja, akwai ayyuka masu ɗimbin yawa ga alhaji. Zai yanka abin yankansa ga mutumin da yake tamattu'i, wanda idan yana da kuɗi kenan. In ko ba shi da kuɗi, to haka me ya kamata yi? Sai azumi, wanda za mu yi bayani a game da azumin da ake so yi. Sannan mutum zai saisaye ko ya kwalkwal. A sannan mace rahimallahu al-muhalliqina, suka ce wal muqassirina. Yace rahimallahu al-muhalliqina, suka ce wal muqassirina. Yace rahimallahu al-muhalliqina. Yace Allah ya ji kan ko ya yi masa rahama ga mutumin da ya kwalkwal talkobo. Suka ce hadda wanda ya saisaye? Yace Allah ya yi wa mutumin da ya talkobo rahama. Suka ce hadda wanda ya saisaye? Yace Allah ya yi wa wanda ya talkobo rahama har sau uku. Sannan huɗu ya ce wal muqassirin, alama cewa wanda ya talkobo fi sabilillah, dan gashin nan da ke luwai-luwai mai kyau, aske saboda Allah, ya fi lada. Allah kai mu wannan guri. Sannan bacin nan akwai jifan da ake cewa jifan shaidan, duk da cewa ba sa ganin shaidan su ma, ba a ganin shaidan ɗin. To amma dai an faɗa ne, wato jamra ake cewa, ramil jamra al-aqaba al-kubra, mafi girma, ita ce al-aqrab ila Makka. Guda uku ne: akwai karama mafi kusa da Mina, akwai ta tsakiya, akwai babbar, ita ce wacce take kusa da hanyar Makka. To a nan zaka je kai jifa. Idan kai jifa, zaka samu tsakonkwani guda bakwai da spare. To amma alhamdulillah yanzu sun yi wani katon mamakeken garu wanda baka buƙatar spare. Da spare amfani sa idan ka jefa setin bai ya kauce, sai ka ɗauko da sai ka canza. Tunda da ɗan ginin bai fa haka ba, an masa ɗan kewaye. To inda so samu ne ka zo dab da wajen ka jefa cikin sauƙi ya fi. To amma saboda akwai jama'a, sai ga ana jifa daga baya. Akwai wani bahaushe da ya zo ake ce masa jifan shaɗan. Idan ya jefa sai ji an jefe ta ƙiya, ya sake jefawa sai a jefe ta ƙiya, da ya na uku sai fito. Aka ce ka gama? Ya ce wallahi bai gama ba. Ya ce in ya jefa sai shaɗan ya rama, sai ya ɗauka shaɗan ne. Amma wasu daga baya kuskure ko rashin sanin yadda karatun yake, sai a dinga jifa daga can nesa, shi dai yayi ya gama shi. Amma lallai mutum ya ƙoƙari wannan kewayen da aka sa ka jefa ya shiga ciki. To idan ka jefa guda bakwai sai gangaro Makka. Ka zo Makka shine za ka yi wannan tawafi. In kai tawafi sannan ka yi sa'i. Mutum da ke tamattu'i zai tawafi da sa'i.
Mutumin da yake da kirani ko ifradi zai dawafi kawai, saboda tuntuni ya riga ya yi sa'ayinsa. Ko kuma ka ɗauki ifradi. Ifradi shine na ya ayyuhan nas, marasa kuɗi, amma kuma ya fi haɗari. Saboda idan ka zo garin Makka za ka yi dawafi, ka sa'ayi, ka zauna cikin ihraminka, ba kai ba yanke farce, ba kai ba cire gashi, ba kai ba tajewa, ba kai ba neman aure, ba kai ba kwarkwasa, duk abin da aka haramta wa mai ihrami ba zai ba. To mutanenmu na Kano suna son ifradi. Me yasa kuke son ifradi? Babu yanka. In babu yanka, kuɗin su na riyal sai su soke shi aljihu. To wannan ne hujjar su. Amma kun ka zauna da ihramin ya fi haɗari, saboda nan da nan za ka yi ɓata haraminka, nan da za ka yi ɓata umrarka da aikin hajjinka. Saboda wajen siyan shinkafa kaza sai ku faɗa da wani, kuma ga ihrami, ko a ɓata maka rai, ko kai zagi, ko kai gulma, yadda za mu zo mu ji sharaɗan irin wannan al'amari. To gaskiya mafi sauƙi mutum ya umarsa, ya halale, ya koma ɗan gari, sannan ran 8 ga wata ya sake cewa labbaik Allahumma hajji, ya fi sauƙi. To ko kuma kirani. Kirani shine mutum ya ce labbaik Allahumma hajja, hajji zai yi, amma sai to da abin yankansa. Inda a ce akwai haɗin kai tsakanin Saudiya da Nigeria, sai ka siyo ɗan ragonka, rago na dubu nawa za a ce, 30,000, a sa shi a jirgi a kai mashi. Da ya ka kora kenan, sai ka takalidinsa, ka ɗan keta wani abu na jikinsa, jini ya fito, alamar cewa ɗakin Allah za a kai shi. To wannan da an samu cigaba da za a yi. To sai suka yi dabara: raƙumi kake so, sa kake so, rago kake so, akuya kake so, duk akwai. In ka zo ma ba ka gani ba, sai dai ka samu waje ka ba da kuɗin a baka receipt cewa ka biya, su za su yanka maka. Akwai guri musamman an samu ƙatta majiya ƙarfi, har da Hausa mu suna aiki, kawai yankawa suke, kawai yankawa suke. To akwai lokacin da lokacin baban gida da aka kawo wannan naman za a kawo shi Nigeria, suka ce Najeriya ba ta so, aka kai ta Niger. Akwai mabukata a Niger da an kawo da an ci nama a wannan sallah. To suka ce a kai Niger, aka kai musu Niger. Saboda haka idan mutum ya gama abin da zai yi a ɗakin Allah, akwai abubuwa guda huɗu da ambata ranar babbar sallah. To idan mutum ya jifan shi ɗan ya yi aski, sai cire kayansa na ihraminsa. In kai biyu sai ka cire kayanka. Shine at-tahallul as-sughra, wato mutum ya yi tahlili na umarsa ɗan ƙarami. Akwai al-kubra, shine wanda ka gama gabaki ɗaya, shine ka zama alhaji 100%. To a wannan ranar babbar sallah in ka je ɗakin Allah kai dawafi kai sa'ayi, akwai wanda in suka ji sun ta ranar babbar sallah sun yi aiki, sai su koma hotel sai bacci, sai bayan sallar la'asar sai dawafi. To ba a so mutum ranar ta faɗin masa ranar babbar sallah a wannan guri face sai ya koma Mina. A wutar waya na wanda sun ke cewa lallai duk mutumin da rana ta faɗin masa ranar babbar sallah yana Makka bai koma Mina ba, sai ya sake sa ihraminsa. Aka samu sabanin malamai, shin wannan wajibci ne ko kuma mustahabi ne? Wasu suka ce mustahabi ne, wasu suka ce a lallai sunna ce muakkada bisa haka. To ala kulli hal mutum ne koma Mina, wato washe gari kenan 11, sannan 12, sannan 13, su ne maganar da ake a wannan aya, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Saboda haka za mu ji maganar malamai game da wannan ranaku, me ake nufi da ayyamin ma'dudat. Jumhur ahlul ilm sun tafi akan cewa ana nufi da wannan rana su ne ayyamu tashriq al-thalatha, wato ranar 11, ranar 12, ranar 13. Me yasa ake da wannan rana ayyamu tashriq? Rana ce da ake barbaza nama, a fere nama, a barbaza shi, a gas, a sa shi a cikin rana ya bushe, a mai da shi kilishi. Kilishi da muke gani sun su qadid, Laraba ne suka kawo mana, mutanen Nijar ne suka kawo shi Nigeria, kuma yake da amfani. Kilishi akwai sirri a cikinsa, ko da ke ana azumi ko, amma dai akwai sirri in ka samu mai kyau. Saboda haka al'ada ta Larabawa. A nan garin akwai wanda ake sanya masa zuma, ake sanya masa gyaɗa, ba talla nake ban faɗi sunan gurin ba. To amma dai in ka same shi, al'ada ta Laraba, za ka yi tafiya da shi guri mai nisa kuma ya maka amfani, ka kashe ruwa ka daɗe. Saboda haka shine ayyamu tashrik, ranar da ake barbaza nama. To shekarun baya, in ban manta ba, shekara wajen 20 zuwa sama, mutanenmu suna kwaɗayin su soya nama, ba inda za su soya nama. To amma yanzu daga baya sun samu guri inda ake za ka iya soya nama, suna kama gida inda mutanenmu za su ɗauko naman da suka yanka su soya, ko su biya wata hajja tukari, su biya ta kuɗi ta soya musu. To da sai dai ka yanka ka bashi.
Ba ga wannan an samu ci gaba. Sai ga Alhaji ya je aikin hajji ya dawo bai ci nama ko ɗaya ba, sai dai naman da zai tarar bayan kwana 40 ko bayan 30 idan ya dawo. To sai ga abin akwai an yi sallah bai ci nama. To amma mutum ya ci nama alkhairi ne da za mu zo mu ji fa'idar wannan. Hadisi ya tabbata ga Ibn Abbas, Allah ya kara da a gare su da baban da ɗan, wanda Imam Tabari ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas, hadisi mai lamba 3886 da hadisi mai lamba 3887 da hadisai masu ɗimbin yawa. Haka ya sake rawaito bi isnadin sahih daga Ibrahim kala yake cewa al-ayyamu ma'dudat ayyamu tashriq, hadisi mai lamba 3899. Ya sake rawaito hadisi mai lamba 3901 bi isnadin sahih an al-Hasan, Hasan al-Basri kenan, ya ce al-ayyamu tashriq al-ayyamu ba'da an-nahr, wato ranaku bayan ranar babbar sallah. Haka ya kawo isnadinsa zuwa ga Imamu Malik ibn Anas, hadisi mai lamba 3907, ya ce al-ayyamu ma'dudat ayyamu ba'da an-nahr, duk da wannan lafazin. To idan muka duba za mu ga abin da Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya kawo maganar Abdullahi bin Abbas da yake cewa ita ce ayyamu tashriq. Sannan ya kawo maganar Ikrima, shi ma yake cewa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, yani at-takbiru fi ayyami tashriq ba'da as-salawat al-maktubat, Allahu akbar, Allahu akbar. Wato abin da ake nufi da ayyamin ma'dudat, wadhkurullah, ambaci Allah, shine faɗin Allahu akbar, Allahu akbar a ayyamu tashriq 11, 12, 13, bacin sallolin da muka sani. Sannan malam ya sake cewa Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa قال حدثنا وكيع قال حدثنا موسى ابن علي عن أبيه قال سمعت عقبة بن عامر قال قال صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب. Wannan hadisi ne wanda Magami ya tattara abubuwa da yawa. Masallam yake cewa kaga ranar Arfa da ranar babbar sallah da ayyamu tashriq 11, 12, 13, iduna ahlul islam, idi ce gare mu. Kaga ranar Arfa idi ce. To amma mu muna azumi, shi yasa zaka ga al'adar mutanenmu, wato da an zo shan ruwa ranar Arfa, ba sunna bace, amma ana dan canza abinci haka. Za ga ana shan, ba tallan gwanda nake ba, ana samun kankana da gwanda da ayaba a sha da shi, sannan a yi ɗan farfesu a gida. Wannan ga magidanci. Shi kuma wanda ba shi da aure sai dai dinga jin ƙanshi a makwabta. Allah ya amsa masa ibadarsa. To ranar idi ce, wa hiya ayyamu aklin wa shurb, ranar ci da sha, ka ci ka sha ka ambaci Allah. Imam Ahmad ya sake rawaito hadisi, قال حدثنا هشيم قال أخبرنا خالد عن أبي المليح عن نبيشة الهذلي قال yake cewa قال sallam ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin dhikrillah. Wato ranar 11, 12, 13, wato rana ce ta ci da sha kuma ambatan Allah. Saboda haka mutum zai iya siyo dabbarsa ranar babbar sallah yanka, ko kuma ka yanka ranar 11, ko ka yanka ranar 12, ko ka yanka ranar 13. Wannan shine ƙarshe. Kar ka yadda ranar 13 ranar ta faɗi baka yanka ba, sunanka baka yanka ba. Za ka ga wani suna da wannan dabara, saboda mutanenmu masu da dabbobi sai su tsawwala farashi. Ka ga ragon da kana hawansa zai kasa, amma an ce maka 40,000. Bacin amfanin ka yanka rago, za ka hau kansa ya tsallake da kai su rasi. Shi ake so ka ɗauki ka sayi rago mai ɗan maza-maza, wanda in kuka hau kai da iyali zai tsallake. Amma in ka so ragon da kai da ka durƙusar da shi, to iyali kuma ya za su? To shi yasa ake so mutum ya dinga bayarwa da yawa. Idan ka yanka abin yankanka, ka ba da karfata ga wani, cinya ga wani, ƙirji ga wani, ka bar wa kanka kaɗan. Shekara ɗaya mai zuwa ita ma ka yi haka. An sallam wata rana aka yanka abin yanka a gidansa. An sallam ce a rarrabar, yake gana na Aisha. Ya tafi ya dawo, sai ke ce ya dabban nan ku an rarrabar? Yace mun rabar da komai banda wannan karfatar. Yace ragon nan da muka bayar duk ci za mu gani, amma banda wannan karfatar da za mu ci. Bi ma'ana abin da ka ci naman sallarka da ka ci ba za ka gan shi ba ranar gobe kiyama, amma wanda ka bani ka ba su ka bashi shi za ka gani, wanda na baka shi zan gani, wanda na ci ba zan gan shi. To ashe ya wajaba mu koyi ƙoƙarin bayarwa. Babu laifi ka so rago biyu, ka ba da ɗaya ka yanka ɗaya, ko ka yanka rago ɗaya rabi ka bayar ka ci rabi, ko ka raba gida uku, rabi naka ko kashi ɗaya naka, kashi sadaka, kashi ɗaya kyauta. Wannan mutum ya jihadi kuma insha Allah zai gan shi ranar gobe kiyama. Allah ka sa mu dace. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi, kuma akwai hadisin Jubair ibn Mut'im asalin muke cewa Arafatu kulluha mawqif, wato duk wanda zo filin Arfa, in dai a cikin boundary ne, iyakaci na Arfa, to lallai ka shiga cikin Arfa. Yace wa ayyamu tashrik kulluha dhabh, ranakun tashrik duk yanka ake. Wannan shine shahid. Zaka yanka 11 ko 12 ko 13, duk zaka yanka, ba dole ba ne sai ranar babbar sallah. Amma da ya kasance harkar iyali, iyali ba su iya haƙura ba, ga 'ya'ya suna jin ƙanshi a makwabta, suna ganin ana yanka rago, babu bai yanka ba, sai ga sun addabi mutum, mutum ya kasa haƙuri ya tafi ya so kuma nawa ne da ya so ya yanka iyali, ran sai kwanta. Imam Ibn Kathir yake cewa haddathana Khallad ibn Aslam, haddathana Ruh, قال حدثنا صالح قال حدثني ابن شهاب الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره ان رسول الله بعث عبد الله بن حذافه يطوف في منى. An sallam ya tura da Abdullah ibn Hudhafa yana dawafi a cikin Mina. La tasumu hadhihi al-ayyam, lalle kada azumci wannan ranaku, wato ran 11, 12, 13, fa innaha ayyamu aklin wa shurb, wannan ranaku ranaku ne wanda ake ci ake sha, wa zikrullah, da ambatan Allah azza wa jalla. Sai ya sake kawo wani hadisi, hadisin shi ma wanda yake mursali ne daga Imam Zuhri, kala yake cewa ba'atha Rasulullah sallam Abdullah bin Hudhafa, sallam ya aika da Abdullah bin Hudhafa ya sanar, ya kulala a cikin shemomin yan Mina. Fanada fi ayyami tashrik, ya kulala a cikin ranakun tashrik 11, 12, 13. Fa qala, sai ce inna hadhihi ayyamu aklin wa shurb, lalle wannan ranaku na ayyamu tashrik, ayyamu ma'dudat, ranaku ne na ci da sha, wa dhikrullahi, da ambatan Allah, illa man kana alaihi sawmun min hadi, sai dai mutumin da yake akwai bashin azumin da zai yanka bai yanka ba, zai azumi. To wannan hadisi da'ifi ne ko da mursali ne. Da a ci ya inganta, to lallai hujja ce mai ƙarfi, saboda mazhabar Hanabila suna ganin cewa a matsalar mutumin da faman tamatta'a bil umrati ila hajji faman staysara min hajji faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, mutumin da ya tamattu'i zai wato zai yanka abin yanka, katin rago ko raƙumi, ya kasa, me ya kamata yi? Sai azumi guda uku a hajji, wa sab'atin idza raja'tum, da kuma bakwai idan ya dawo garin su. Sai malaman Hanabila suka ce wato zai iya azumin nan a ranaku 11, 12, 13. Menene hujjar su? Wannan hadisi, wannan hadisin kuma mursali ne, duk da cewa Imam Ahmad bin Hanbal ya kasance hadisi mursali hujja ce gare shi, kisa Hanabila suka ɗauki wannan ra'ayi. To amma malaman da sai wannan hadisi bai inganta ba, suna ganin bai kamata ka yi azumi a ranar ayyamu tashrik ba. Musallam bakin sa ke cewa iduna ahlul islam, ranar idi ce, sannan ranakun ci da sha ne wa zikrullah, bai kamata kai wannan azumi. To suka ce yaushe ya kamata mutum ya azumi? Tunda malamai suka ce ayyamul hajj ko ashhurul hajj thalatha, watannin aikin hajji guda uku ne, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, complete, wato Dhulhijja gabaki ɗansa. To haka shi ma watan aikin haji ne kuma haji. Wani suka ce a mutumin da ya zo aikin haji ba shi da kuɗin yanka abin yanka, ko yana zuwa da kuɗinsa naira 20,000, aka ce ayya, rago a Maka ya tashi ya koma 50,000, to ba yadda zai yi. To me kamata ya yi azumi? To ranakun wato ashir Dhulhijja, 1 ga watan Dhulhijja ko 2 ko 3 ko 4 ko 5, sai kuri ya azumin sa guda uku. Wannan shine abin da wasu malamai suka rinjayar cewa mutum sai azumi a wannan rana. Wani suka ce a sai bayan ya gama aikin hajji kafin ya dawo garin su ya wannan azumi guda uku, sannan kuma bakwai idan ya koma. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine abin da malamai suka faɗa game da wannan matsala. Idan muka dawo game da wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, akwai wasu malamai da suke gani wato innaha yawmun nahar wa yawmani ba'dahu, wato ayyam ma'dudat ranakun da suke gidaddaku su ne ranaku bacin wato ranar babbar sallah da kuma ranaku biyu bayan sa. Idan ka ce yau babbar sallah, ranaku biyu bayan babbar sallah su ne 11, 12, to haka wannan ya kauce. Wannan riwaya ce da'ifiya, saboda me? Hadisin za mu karanta da kuma ayar da take gaban mu, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Saboda kwana biyu da kuma kwana uku, kaga ayyamu tashrik kwana uku ne ba kwana biyu ba kacal. Sannan daga cikin abin da zai raunana magana su a ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurb, lallai wato ranakun tashriki ranakun ci ne da sha. Su wa ake nufi wa kurullah, ko ambaci Allah? Shin mu ne da muka zauna a gida ba mu je aikin hajji ba, ko alhazai ake nufi? Idan ka duba ayar tana magana ne ga alhazai, saboda aya ce wacce take cikin siyaki akan aikin hajji.
Yasa aka ce faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara. To haka ana nufin haddasuwa alhazai ake nufi. To amma ba zai hana ba a samu wasu mutane sun shiga cikin mu da muke Najeriya mu ambaci Allah wannan ranaku wanda za a ambata. Daga cikin amsoshin da malamai suka bayar akwai maganar Ibn al-Arabi rahimahullah a cikin Ahkam al-Qur'an a mujalladi na shafi na 42, yake cewa la khilafa ya ce babu saɓani annal mukhatab bihi huwa al-hajj. Babu saɓani, ayan tana magana akan Alhaji ne. Khutiba bit takbir inda ramil jima', wato an umarce shi da ya kabbara a lokacin jifa. Idan mutum zo wajen jifan shedan zai ɗauki dutsen. Dutsen ana so ka samu dutse ba katon dutse ba, ba wawa gigin dutse ba, irin dutsen nan kamar kashin awakai ko tumaki tsakon gani kenan. Sai ka ce bismillah wallahu akbar, sai ka je to haka ambaci Allah, bismillah wallahu akbar, ka ambaci Allah. Sannan lokacin yanka, in za ka yanka abin yanka, za ka ce bismillah wallahu akbar wajen yanka. To haka aka ce Alhaji yayi, haka aka ce kuma wanda ya zo jifa shi ma yayi. Sannan wanda ma ba Alhaji ba zai ambaci Allah, ce Allahu akbar. Sannan malaman fikihu a garuruwa na malamai sun haɗa akan cewa bancin sahabbai da tabi'awa, Allah ya ƙara da a gare su, ala anna al-murad bihi, abin da ake nufi da wannan, at-takbir li kulli ahad, wato kowa ya kabbara ɗaya kun mutane su kabbara, ba jama'atan ba, khususan fi awqati salawat, musamman a lokacin sallah wanda an ambata jiya. Tun daga alfijir ɗin ranar Arfa za a fara kabarbari bayan salloli, bayan sallar asuba za a fara kabbara. Babu laifi liman wanda ya sallah ya ɗan yi amfani da microphone ya fara kabarbari dan ya koya mutane. To amma idan an ya kowa ya nasa, ba a so a yi da sauti ɗaya, kowa ya nasa shi kaɗai, to da wannan shine asali. Sannan ya dinga kabarbari. Sannan a kowace sallah ba zai daina ba har sai sallar la'asar ta ranar 13 ga wata, saboda in magariba ta zama, wannan ya kamata a kula da wannan. Sannan kabarbarin nan ya haɗa hadda Alhaji da wanda ba Alhaji ba. Yasa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, hadda kai Alhaji, hadda wanda ke ba Alhaji ba, umarni ne lallai mutum ya dinga ambatan Allah. To amma idan kai duba za ka ga cewa lallai ranar sallah ko babbar sallah mutane ba su lokacin ma ambatan Allah. Sun shagala da me? Yanka, sun shagala da su rago, sun shagala da babbaka, sun shagala da a soya a ba su taba, sun shagala da tattaunawa da hira. To amma kada a manta da ambatan Allah, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Mutum ya dinga ambatan Allah. Wato so ake kamar yadda kake tafiya masallacin idi kana kabarbari, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kana yin su ake duk ranar sallar nan a dinga yi. Sannan yafi akadu, yafi muhimmanci bayan salloli. Kana zaune ka kashin gida, ika barbari, girmama Allah, jinjina, saboda irin abin da Allah ya mana na alkhairi wanda ba mu tambaye shi ba bisa rahmarsa tabaraka wa ta'ala. Sannan babu laifi a daga sauti a masallatai, amma wanda aka fi wajabta wajen daga sauti su ne alhazai, ba mutanen da suke gida ba. Lallai alhazai su ake so su daga murya su. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 842 da 841. Haka Imam Muslim a cikin ruwayarsa ta littafin Nawawi, mujallad na 5, shafi na 83 zuwa 84, daga hadisin Ibn Abbas, Allah ya kare da a gare su, yake cewa kuntu a'rifu inqida'i salati sallam bi takbir. Yace a Makka ina gane karewar sallar ma'aikin sallam a garin Makka da ya zo hajjatul wada idan aka fara kabarbari. Wato da ya fara kabarbari, alama ta aidar da sallah kenan, alama ana dan jin sautin sa a cikin masallaci, sautin yana dan kaurewa, babu laifi. A wata ruwayar ya ce inna raf'a sauti bi dhikr, kaga daga sauti da zikiri, hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana alama sallah. Wato daga sauti da yin ambatan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, shine abin da yake a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa. Ba ya faɗi wannan, Abdullahi bin Abbas ya faɗi abin da ya gani a zamanin sahabbai. To a yaushe ne faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi? Mutumin da ya zo Mina rana ta 11, me ake so a yi? Bayan sallar asuba rana ta 11, Mutum ba zai je jifa ba, jifa jifa guda uku za yi. Na buƙatar samu tsawon gwani bakwai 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 sau uku kenan, 21. Duk inda ya je samu su, amma banda irin simintin nan, banda irin wannan mabur ɗin ko tiles, ya samu tsakuwa ta hakika ta dutse. Kada mutum ya samu turbaya ko irin busasshiyar ɓangaren wani abu haka ya tafi da shi, a ya samu tsakuwa ta hakika guda 21. To ba zai tafi wannan guri ba har sai an samu zawali. Me zawali? Rana ta karkace daga tsakiya zuwa mafaɗarta. To wannan shine zawali, lokacin sallah azhar. To amma da aka yi yawa, hukumar Saudiya sai ta halatta ake zuwa ma a yi jifan ma tun da safe, tun da safe, tun ma kafin zawali. To amma dai sunna dai shine mutum ya je ba da zawali, ba da zawali. To idan ka je kai wannan jifa, ka samu wajen jifa na farko ka jifa, ka ce bismillah wallahu akbar kowanne, sannan sai ka koma ɓangaren hagu sai ka yi addu'a, sai ka tafi wajen jifa na biyu, shi ma ka yi jifa guda bakwai, kowanne ka ce bismillah wallahu akbar, ka koma ɓangaren hagu ka yi addu'a, sannan ka je na ƙarshe wanda daga shi sai hanyar zuwa Makka. Wato na ce Makka Ka'aba kenan, ba garin ba, tana duk a garin Makka ake. Mina tana cikin Makka. To a nan mutum ya gama wannan rana, sai ya dawo masaukinsa Mina, ya jira sallar asar ko ya ci abinci, sannan ya jira lokacin magariba, sannan ya jira lokacin isha, sannan ya baccin sa washe gari 12 ga wata kenan. Shi ma ba zai je jifa ba sai rana ta yi zawali. To a lokacin faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya sijali ya gaggawa yake so bar Mina, shine a ranar ta 12 nan zai shiri. Sai ka ɗauko kayanka, ka kulle kayanka, idan jaka gare ka ka sanya a ciki. Wasu ɗamara suke ce ma yadda ka san matafiya haka ake. Sai ka kwaso kayanka bayan ka sallah azhar, sannan ka jifa na farko, kai na biyu, kai na uku, shikenan. To wannan mutum ya shiga cikin layin fala ithma alai. To wannan shine abin da malamai suka ambata, ko shine sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Man ta'akhkhara ila al-yawm ath-thalith min ayyam at-tashriq fala ithma alai. Saboda haka idan mutum ya zauna a wannan guri, akwai Masjidul Khaif, shine masallacin da yake nan a Mina. Masallaci ne mai kyau, mai AC mana, ban ɗaki fresh. Ka san daga cikin abin da ke damun mutane ban ɗaki, mutane masu hankali ke. Saboda a Saudiya ba a yin bawali gayaɗi ko ina. Ka san mu malam Bahaushe ko ina gani sai tsuguna kawai ya ajiye kayansa ya gaba, ya ce sai da za ku. A can Saudiya ba a yi. Idan askari suka kama mutum sai masa ladab. Na farko mutum ba zai iya kwarjinin wajen, sannan mutane suna kallon ka, inda dare daga hasken rana. To amma dai wasu ayin abu ya ɓaci sai ga Bahaushe ya yi tsuguna ɗin yayi. Allah shirye mu. To can gurin very neat, very neat, babu ruwa, babu wari, babu garar raguwa. Kowa ya ajiye nasa abin ya tafi. Ka shiga lafiya kalau, ka fito lafiya kalau. Sannan ga masallaci ka sha AC ma. Sannan kana zaune sai wani ya kawo maka sabil. Me sabil? Ya sadaka. Ba cewa ne ka dinga cin sadaka ba. Cin sadaka yana kashe zuciya. Allah ba mu samu mutum shi zai bayar ko da yaushe. Al-yadul ulya khairu min yad as-sufla. Hannun da yake sama mai bayarwa shi fa alkhairi akan hannun da shi kullun karɓa yake. Shine a ƙasa. Allah kan sa mu bayar da yawa. Saboda haka idan mutum ya zauna a wannan masallaci ko ya zauna a Mina har rana ta faɗi bai bar Mina ba a rana ta 12, to ba shi da iko tafi ya bar Mina har sai ya zauna washe gari, sai ya jifa a rana ta 13. Shi sa yadda ake yi idan mutum rana, wato rana ta kawo zawali, sai je jifa, daga jifa sai wuce, sai bar Mina, ba shi ba da Mina, sai tafi Makka. Idan a ranar zai tashi, akwai wanda aka tsara musu a ranar sun yi booking za su bar Makka. To mu ne kadai ba mu da wannan tsarin. Da ma a ce mu samu wannan tsarin, irin masu jirgin yawo ɗin nan, yana sai ya sa lokaci 12:30 rana ta yi zawali, minti 30 ko awa ɗaya ya gama da Mina ya zo Maka. Ya zo Maka ya yi ɗawafin wada'i minti 30, ƙarfe 2 ya gama komai da abin da zai yi a Maka. Minti 30 zuwa 40, ƙarfe 3 kenan ya samu kansa a Jidda. Yana da jirgi ƙarfe 5 zai tashi dawo Najeriya. Shi kenan. Tafiya mai sauƙi. Yasa akwai wanda suke zuwa kai kwana 5 suke, kwana 5 a Maka. Ko kuma alamu sun yi kwana nawa? 40 ko fiye da haka. Mutum ya tafi da guzuri, tun yana ci yana morewa har ya fara ragewa, ya fara rage ciki, ya fara azumi, azumin kwana 2, kwana 3, azumin sati, kada kuɗi ya ƙare.
Kai, akwai wanda ma kuɗin sai kare, tsarabar da yi ya ɗauka yake sayarwa don samu abin da ci. To amma dai ina fata masu kulawa da aikin alhazai suna kula da irin wannan. So tabbas babu ƙasar da take zuwa da guzuri mafi karanci mara alkhairi kamar namu Najeriya. Gashi kuɗi za ka bayar zunzurutu miliyan da yan kai ko miliyan babu kaɗan, amma guzurin ɗan kaɗan, ba abin da zai. Guzurin Alhaji 1,500 ko 800, bacin akwai waya irin wannan 2,000, riyal 2,000, ko laptop 2,000. Kawai wani ya je ya so laptop da guzurinka haka, ai ba daɗi. Shi yasa sai ga alhaza mu sun je, ya ga Alhaji ya dawo ya ɗan kumbura. Kumburin me kai ne? Me ka ci? Tuwo ke ci, tuwo riyal 1 da wata expired kaza ta irin hajji hajji nan ta kari kaza ta yi expired, sannan ita zai ci riyal 1. Amma ga hotuloli, ga wancin abinci masu daɗi mana riyal 10, riyal 20, riyal 30, ba shi da ikon ci, wani kuɗinsa ba zai kai ba. Sai ga ya dawo ya ɗan kumbura, a shekara da ta kumbura shi, ba lafiya ba ce. Saboda haka muna kira ga hukuma, lallai yadda za a yi a taimaka a ƙara guzurin Alhaji, ya ci ya sha ya more, aklu wa shurbu wa zikrillah. In baka ci ka sha ba, yaushe za ka ji daɗi? Can kansa shayi tsada, kofin shayi riyal 1, mutane sai su dabara, sai ya so Lipton, ya so madararsu, ya so biredi, ya fi riba. Da kansu suka kirkiro wannan dabara. In za ka tambayi Alhaji yadda suke rayuwa, za ka mamaki. Rayuwa ta taƙashu, mai taƙashu, wato ta wahala, kamar almajiri. Ba mai jin daɗi sai mutum da yake da guzuri da account, yake da ATM, zai zira ya zuƙo. Shi wanda in zira ba zai zuƙo ba, sai ta azumi. Haka Allah ya gyara mu. Imam Qurtubi ya rawaito daga Ibn al-Munzir faɗinsa, wa ajma ahlul ilmi, wanda Ibn al-Munzir yana daga cikin malaman da suke hakaito ijma'in malamai da yawa, da yake cewa malamai sun haɗu ala anna liman arada al-khuruja min al-hajj min Mina shakhsan ila baladi, duk mutumin da yake so ya bar Mina ya koma zuwa ƙasarsa, kharijan an al-harami ghayr muqimin bi Makka, amma shi ba ɗan Makka ba ne, zai fita ya bar garin Makka fi nafar al-awwal, a tafiya ta farko, an yanfira ba'da zawal, lalle ya fito bayan zawali, idza rama fil yawm alladhi yali an-nahr, idan yayi jifa wato a ranar ta biyu kenan, qabla an yamshiya, kafin ya tafi, ya ce anna Allah jalla dhikruhu yaqul: faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, falyanfir man arada an-nafr ma dama fi shay'in min an-nahar. Lalle mutum, wato wannan ya ƙarfafa abin da na faɗa ne ɗazu, lalle mutum ya gaggawa bayan an yi zawali, ya gama jifansu guda uku, sannan ya bar garin Mina, isa inda dare ya masa, imma ya dawo Makka ya ci gaba da zama ko ya taho garinsa. Wannan shine abin da ake so. Faɗinsa fala ithma alai, ba shi da laifi. Malamai sai maganganu da dama game da ba shi da laifi kamar yaya. Suka ce ai annahu la haraja wala junaha, babu laifi kuma babu maganganu a kansa wanda za a ce kai tur, baka kyauta ba, baka yi daidai ba, ba haka ake ba, ba magana a kansa. Fi ta'ajjulihi aw fi ta'akhkhurihi, mutumin da ya yi jinkiri ko kuma ya tafi da gaggawa, babu laifi a kansa. Sannan ba a buɗe dama ba mutumin da ya tafi a 12 ya ce, a mu da muka yi 12 nan ko muka yi sunna. Sai kuma wanda ya kwana washe gari 13 ce, a ni ne ne sunna. Saboda mai Allah ya ce mai liman ittaqa. To malamai da dama suna fassara wannan aya. Ai wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi, wa man ta'akhkhara, sai su haɗe liman ittaqa. Wato wanda ya yi jinkiri ya kai 13, ba wanda zai sai ga mai tsoron Allah. Sai ce to na 13 ya fi alkhairi. To shi wanda ya bar Makka ranar 12 zai ji ba daɗi. Amma kuma an manta Allah ya ce fala ithma alai. Idan an ce fala ithma alaihi, babu zunubi, akan me zaka ji haushi, akan me zaka ji ba daɗi? Ba ga ashe fasar da muke ba daidai ba ce. Wasu malamai suka ce annal muta'ajjil wal muta'akhir kilayhima yarji'ani, cewa duk waɗanda suka gaggawa nan suka taho ran 12 ko suka yi jinkiri suka taho ran 13, za su koma zuwa gidajensu babu zunubi tare da su. Allah ya wanke zunuban da suka yi, wanda suka ɗauko tun daga garuruwansu da gidajensu suka zo wannan gari, Allah zai wanke zunubansu. Sannan suka samu tsoron Allah a wannan gari, Allah zai ba su lada. Masu da muke cewa man hajja, duk mutumin da ya yi aikin haji. Wannan shine abin da faɗa ɗazu, illa ga mai ifradi, wato mutumin da ya zo aikin haji, falam yarfus, shine bai kalmomi na batsa ba, Tattauna labarin mata ba ko kalmomi yasassun magana marasa amfani. Walam yafsuq, bai fasikanci ba a aikace. Raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, zai da kama ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. An yi reborn ɗinsa, born again. Wato malamai suka ce hadda shirka, inda mutum ya yi shirka ma Allah goge masa. Wasu malamai suka yi tsanani, suka ce a banda shirka, to shirka babu wasa, har sai ka zo ka yi tuban ɗan bakara, sai ka yi taubatun nasuha, sai ka sake dawowa musulmi fes, sannan ka ce shirkan nan da aka yi a guri kaza ba na yi ba, yi a guri kaza, Allah ka yafe mu. To wannan kaulin ya fi tafiya wajen malaman Ahlus sunna akan cewa banda shirka. To amma duk bid'a mutum in dai ba mukaffira ba ce, saboda akwai bid'a mukaffira wanda idan mutum ya yi ta tana kai shi ga kafirci, to irin wannan banda ita. Amma idan bid'a ce wacce take mufassaka, za ta mai da mutum fasiki ne, bi ma'ana kharaja an sawab, ya kaucewa tsari, to malamai suna ganin cewa lallai aikin haji yana kankare waɗannan zunubai. Aka samu saɓani akan cewa idan mutum ya ci dukiyar marayu, ya ci dukiyar talakawa, ɗan siyasa ne da ya rubuta ciki da kuɗin Central Bank alal misali, ko kuɗin marayu, ko kuɗin mutane, ya rubuta gidajensu ko ya ƙwace abinsu, sannan ya je aikin haji. Asalin ke cewa raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, mutum an haife shi babu zunubi, babu nauyin kowa a bayansa, ya wannan abin zai kasance? Jumhurin malamai suke ganin cewa banda hakkin jama'a, ana nufin hakkin Allah kaɗai. Idan mutum ya yi zina, ba cewa kai zina mai sauƙi ba ce, ya sha giya, ba cewa kai sha giya mai sauƙi ba ce, ya yi abubuwa marasa kyau, ya yi tuba na hakika, Allah zai kankare masa zunubinsa. To wasu malamai suka ce abin da ake nufi da nan raja'a ka yawmi waladatu ummuhu as-sagha'ir, ƙananan zunubai. Sun faɗi haka ne don kada mutum ya samu dama ya ta tsesa, ya taɓanna, ya ta saban Allah, sannan sai biya jirgi ya tafi Makka ya aikin haji. Ai shi kenan mun dawo fresh, sai ya sake koma ruwa ya ta zunubi yadda Kirista suke yi. Ya zo Lahadi, ina Yesu Almasihu, sun kaza, sun kaza, Yesu Almasihu ya fi maka. Monday, Tuesday, Wednesday ya je ya tsesa ya abin da zai yi, sannan Sunday ya sake dawowa, ya sake ba da kuɗi, ya sake yafe masa. Ba abin ya zama me? Shirme, ya zama wasa. To lallai addinin Musulunci ba haka ba ne. Ita kabira, babban zunubi, har sai ka yi zama na musamman, sai ka yi kukan zuci, sai ka yi nadama, sai ka yi tuba, sai ka yi istighfari, sai ka bar wajen da kai saban Allah nan. Idan hakkin jama'a ka ci, sai ka bayar musu, ne tawbatun nasuha. Wasu malamai suka ce in ma mutum bai kuka, bai zubar da hawaye ba, bai tuba ba. In mutum bai nadama, bai kukan zuci ba, bai tuba ba. To sharaɗan tuba guda biyar, tabbas ya yi wannan kowace kabira. Kaba'ir dhunub an san su: zina, luwaɗi, sata, kisa, uququl walidain, saba iyaye, qadhful muhsanat, kamar mata bayin Allah salihai masu hijabi, mutahajjiba, mai kula da addinin ta, a jefe ta da kazafi da sharri. Duk wannan abin da ke kaba'ir dhunub wanda ba a san su. To lallai ya kamata mu kula idan mun zo aikin haji ga irin abin da za mu yi. Faɗinsa, wa man ta'akhkhara fala ithma alai. Shi kuma wanda ya jinkiri ba shi da laifi. To malamai suka ce me yasa aka ce wanda ya jinkiri ba shi da laifi? Idan aka ce mutumin da ya zo ya tafi kafin lokaci ya kare, aka ce ba shi laifi. To mutumin kuma wanda ya tafi lokacin da aka ce shine lokaci ya kare ya tafi, akan me za a ce ba shi da laifi? Kaga za ka ji fin nafsi fiha shay, kamar zuciya akwai wani abu, za ka tunanin cewa lallai ko akwai wani laifi ne. To malamai sun ba da bayani irin wannan, za mu ɗauki guda biyu ko uku akan amsar da suka bayar. Suka ce saboda idan aka ambaci wannan magana, wani zai ɗauka cewa lallai shi mutumin da ya tafi bayan kwana na 13 ya yi laifi, ko an ce fala ithma alai. To abin da ake nufi, so ake a cire shubha, a cire mutum zaton cewa abin nan ba daidai ba, ya samu kwanciyar hankali cewa lallai na 13 nan daidai kai, kada ka ɗauka cewa ba daidai ba ne. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, mutumin da ya tafi ran 12 zai iya aibata mutumin da ya zauna a Mina har ranar 13. Haka mutumin da ya tafi ran 13 zai aibata mutumin da ya tafi jiya. Ya ce, ai mu sai da muka zauna muka cika ranaku, mu 'yan oda ne, yadda Allah ya ce haka muke yi. Wani ce, ai mu muka yi sunna, kai baka sunna ba. Annabi sallam sai da ya kwana 13, ya yi 11, 12, 13, ya ce mu muka yi sunna, kai kuma ka tafi ran 12 ba kai sunna ba.
To don a goge wannan sai aka kawo wannan magana fala ithma alaihi gabaki ɗaya. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi wato wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi lil mubalaghati fi bayani anna al hajj sababun li zawali dhunub. Wato lil mubalagha, dan aka isa matuƙa wajen bayanin cewa lalle fa aikin haji, ya kai Alhaji ka sani, an yi shi ne akan kare zunuba. To idan ka tafi a rana ta biyu, 12 kenan, baka da laifi. In ka tafi a rana 13, baka da laifi, hankalinka ya kwanta. Imam al-Wahidi yake cewa rahimahullah, innama qala wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi litakuna al-lafdhatu al-ula muwafaqatan lith-thaniya. Wato ya faɗi faɗinsa fala ithma alayhi a na farko, ya sake faɗa a ta biyu dan ta biyu ta kama da ta farko, ta farko ta kama da ta biyu, don a sami mai mutabaqa, dacewa. Yace kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sai aka sayyi'a sayyi'a dan abin ya mutabaqa, ya dace. Wa mutada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaikum, wanda ya i'tida'i ya zalunce ku, to kuma ku masa da muku, babu laifi. Ya yi i'tida'i akan ku, fa'tadu alayhi, kuma ku rama, babu laifi. To amma nan ba ana nufin cewa duk wanda ya zage ka kawo shi da zagi ba, wanda ya naushe ka ka bashi naushi. A abin da ake nufi a wannan zamani, ka je wajen alƙali, ka je wajen hukuma, akwai shugaba mai ɗaukar hukunci, ya ɗaukar muku hukunci. Wannan shine daidai. Amma idan aka ce kowa zai ɗauki makami wajen yaƙi, hakika ya kauce tsari. Faɗinsa tabaraka wa ta'ala liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah. Anna maghfiratar dhunub hasilatun liman ittaqa. Wato lalle gafarar zunubai ta tabbata ga mutumin da ya ji tsoron Allah. To ya kai Alhaji, ya kai wanda ya je aikin haji, ya kai wanda yake so ya je aikin haji. Shin kai da ka taba zuwa aikin haji, ka ji tsoron Allah? Ka ga girman Ubangiji da kwarjininsa da ka je aikin hajjin nan? Ko kai an je picnic ne, an je voyage, an je safari, garin yawon buɗe ido, kana jin Saudiya akwai shinkafa kaza, akwai inabi, akwai tufaha. Lokacin da Najeriya babu tufaha, babu ita a bakin titi, sai dai a so da Saudiya a kawo. Wani mutum ya zo buɗe Albek a Zurar, wanda alhajin da yake zuwa Saudiya san Albek na Saudiya, abinci ne mai daɗi, mai arha. Allah ka mana irinsu. To da ya zo na Najeriya sai ya algus. Ba kace masa kasuwa nake ba, amma an ce ba irin na can ba ne. To tunda ba irin na can ba ne, kaga ba za a masa talla ba. Amma tabbas a can riyal 10 ya ishe ka ka sayi ka ci ɓangaren kaza guda, ga biredi, ga chips, ga Pepsi. To wannan alkhairi ne babba. Sannan ka ji labarin Makka, akwai filin Badar, akwai dutsen Uhudu, akwai Masjid Quba, ga masallacin Annabi sallam, ga Baqi'a, ga Rawdar Sharifa. Kai kana so ka ga inda ranzansa yake da rijiyarsa, ina ce Mina, ina dutsen Rahama yake. Duk kana son ka ji labarin nan ka je, amma sai ka je da niyyar yawon buɗe idanu, to ka je ka buɗe idanu, shikenan. Amma mutum ya ga wannan guri, ya ga girman Allah, ya zubar da hawaye. Kai idan idonka ya ƙi zubar da hawaye, ka matsa masa ya zubar da hawaye, saboda idan bai hawaye ba, azaba Allah ta sa ya zubar da hawaye. A sanar ki duk idaniyar da ta zubar da hawaye dan Allah ba ta yi gudun jahannama. Kana so kada ka jahannama, lallai shiga ɗaki, rufe kanka a ɗaki, matsantawa kanka ya kuka dan Allah, matsantawa kanka ya kuka saboda zunubanka. To wannan insha Allah idan kai wannan kuwan dan Allah, ba kai ba ganin jahannama, Allah mana maganin jahannama. Saboda haka idan mutum ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa zunubansa a aikin haji. Mutumin da bai rafasu ba, bai fusuki ba, sannan kuma bai jidali aikin haji ba, jidali wanda yake jidalul mira, jidali na husuma, wanda ko baka raba alhazai da jidali, baka raba alhazai da jidali, musamman alhazai da suke tafiya in group, su jama'a su biyar, su uku, su huɗu, abokai sun biya sun tafi, nan da nan za a jidali. An to hanya ta rabe, sai ta yi lama ita wuce na bi mi tana ai mi tana jidali. Me za mu ci? Shinkafa da nama, a shinkafa da kaza, a ni tufaha ta ishe ni, ni ayaba, a ni haɗin salad ɗin nan, akwai haɗin salad da ake yi wanda ta yi na faɗa a ƙarshen karatu, ko ya je matarsa ta yi masa, akwai ƙara fa'ida. Jidali ne cikin sauƙi an jidali. To nan da nan ake jidali. To mutum kada kuskure ya jidali. Ka faɗa aka ja saki, ka faɗa aka ja saki, ba musu. Duk yadda za ka yi Kana tafiya wajen dawafi, wani ya bangaje ka, bin bangazu. Ya buge ka, ka je an bangaje ka. Kada a bangaje ka ka dage kuma ka turo shi. Ka san malam Bahaushe kenan, mu za a tura. Akwai yan Turkawa, ƙarfi gare su malam, matansu da mazansu. Sai ga wata yan Turki a duk kusa wanda bugu ta buge ka. To idan wani ji haushi ma sai ya bangaje ta, shikenan. Mutum ya rubuta aikin hajji cikin sauƙi. Wasu sai ka bangaje ta ka gane ashe mace ce, amma ƙashin nata kamar na namiji. To kai haƙuri, a bangaje ka, ka bangazu. Wani ya ɓata maka rai, ya zage ka, kai haƙuri. Ka zo za ka sai wani abu, mutum ya cuce ka, irin Larabawa na masu wayo ko 'yan Pakistan, India masu wayo sun cuce ka, ya haƙuri har sai ka sauke aikin hajji. To wannan kai ne alhaji na hakika, ka san abin da ya kawo ka. Allah ka samu dace. Duk mutum da ya kauce wa abin da Allah ya haramta masa a garin Makka, abin da Allah baya so ya kauce masa, to lalle wannan mutum ya yi abin da ya dace. Zan karanta mana magana ta ƙarshe da na lokaci ya yi, wanda Ibn Kathir ya lailaye wannan bayanin da aka ambata a ƙarshen bayanin wannan aya. Ya ce ya tabbata daga Umar bin Khattab, da ya da gare shi, ya kasance yana yin kabbara, magana akan daga sauti, yana daga sauti a cikin wato shema sautinsa, saboda yadda yake daga sautinsa mutanen kasuwa suna jin sautinsa. Mana ya ce fa yukabbiru ahlu suqi bi takbirihi hatta tartajja Mina takbira. Dan sai na Umar ce Allahu akbar, Allahu akbar, shine shugaba, amirul mu'minin, kuma yayi ne dan ya nuna mutane, dan mutane su daina hirar juna su koma ga mutane Allah, zikirin Ubangiji. Sai mai na sauka mana har sai mai ta kamar yadda za ta iya kecewa saboda daga sauti wajen ambatan Allah. Tabbas idan kana so ka ji girman Ubangiji, ka ce Allahu akbar da ƙarfi ma, amma ka ce mana Allahu akbar sai ka bacci. Irin masu sallar nan, idan za a yi sallar ta ko tahajjudi, ka zo da ƙarfin ka malam, Allahu akbar, amma ka ce Allahu akbar, Fatiha ka fara yingiri na farko kenan, ba inda za ka je, saboda yadda mutum ya faɗe shi. To sai na Umar yana faɗa, sahabbai da tabi'ai suna faɗin Allahu akbar su fasa Mina saboda girman kuma girman sautin da suke faɗa. Mana ce wa ta'allaqu bi dhalika aidan at-takbiru wa dhikrullah. Wannan abin ya haɗa da kabbara da kuma ambatan Allah lokacin jifa a jamarat, kullu yawmin min ayyamit tashrik. Duk lokacin da ka jifa wannan lokaci Allahu akbar ka jefa. Shedan baya nan kuma ba zai ji komai ba. Da shedan zai ji zafin dutsen da tuni ya mutu, amma baya ji. Me muke yi? Sunna ma'aikin sallam da sunna abina Ibrahim, sunna ce ake yi. Amma ba cewa in ka jefi shedan ba zai ce to ne ka jefa ka dawo Najeriya ka same ni. Sai ga mutum ya dawo ya sake lalacewa, ya ce ai shedan ne ya rama. To amma baka bari. Mana ce qad jaa fil hadith alladhi rawahu Abu Dawud wa ghayruhu, ya zo a cikin hadisin da Abi Dawud ya rawaito da wani sa, inna ma ju'ila at-tawaf bil bayt was sa'i bayna Safa wal Marwa wa ramy al-jimar li iqamati dhikrillahi azza wa jalla. Cewa manufa da aka sanya yin tawafi, me yasa zaka yi tawafi? Me yasa zaka yi sa'i tsakanin Safa da Marwa? Me yasa zaka jifa shedan? Li iqamati dhikrillah, am girman Allah. Shi yasa sallah, ko da sallah zaka yi musamman a gida, ka faɗi Allahu akbar ka bayyana aji. Sallar ka ta zama bambanci tsakanin sallar mace da ta namiji. Ba a so mace ta ce Allahu akbar a ji sautin ta. Sautin mace al'aura sai a bisa lalura wajen tsage gaskiya ko wajen neman haƙƙinta. To amma namiji ne daga ce Allahu akbar ka girgida zuciyarka, ka ji kalmar ta ratsa ka, Allahu akbar, to lalle za ka sallah mai kyau. A lokacin da ka ce Allahu akbar kamar ka faɗi sunanka ko sunana ba bambanci, to lalle akwai matsala. Sallar da shi ya dinga wasa da hankalin kake nan haka sallar ne. Ibn Kathir ke cewa falamma zakara Allah ta'ala an-nar al-awwal wa thani, bacin Allah tabaraka ta'ala ya ambaci lokacin da wato za a yi tafiya ta farko ko fita daga Mina na farko da fita daga Mina na biyu, shine faman ta'ajjala fi yawmin thalith wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi, nabi kenan. Yace wa huwa tafarruq an-nas min mawsim al-hajj ila sa'ir al-aqalim, shine bayani game da yadda mutane za su bar filin aikin haji su koma garuruwansu, wal afaq, da kuma inda suka taho, ba'da ijtima'ihim fil mashaa'ir wal mawqif, bacin sun haɗu a wajen mashaa'ir muqaddasa, wajen Arafa da wajen Mina da kuma mawqif. Qala, sai Allah ce wattaqullaha wa alamu annakum ilayhi tuhsharun.
Kun zo kun yi aikin haji, kun tsaya a Arafa, kun kwana a Mina, kun kwana a Muzdalifa, kun yi jifan shaɗan, kun yi dawafi, kun yi sa'ayi, kun bar ɗakin Allah, kun dawo garin ku. To wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, annakum ilayhi tuhsharun. Lalle gare shi Allah zai tashe ku, ya tashe ku, tambaye ku me kuka aikata, ya ba ku labarin abin da kuka aikata, kamar da ke cewa wa huwa alladhi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Ya Allah shine ya cira ku a cikin ƙasa, ya dasa ku a cikin ƙasa, sannan gare shi za ku tashi. Allah shine ya ba mu rayuwa, ya halicce mu, ya sa muka zama mutane, muka zama musulmai. To lalle tambaye mu ranar gobe kiyama ya muka yi a duniya. Allah shine baka dama ka je aikin haji, kai dawafi, kai sa'ayi, kai jefan shaɗan, kai Safa da Marwa, ka dawo, ka sani Allah tambaye ka ya kai aikin hajjin ka. Wattaqullaha, tsoron Allah. Da mu tsaya nan insha Allah, gobe a dora. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.